This cripple try his best not to beg in the street.
Mu kama sana'a, samari mu kama sana'a, mu kama sana'a.
Is very talented. He knows how to create traditional stove and other just to help his family.
Maula babu kyau ku daina 'yan samari, kada ku bar zuciyar ku ta mace, girman kai ka aje kar ka zauce. Ga shawara ga matasa, a kama sana'a tsantsa, idan da sana'a ka wuce reni wallahi ka gama komai. Yaro nemi abin yi don abin saye bai zo ba, mai kuɗi yana sha'aninsa.
Allah aradu.
Soyayyar 'yan mata, lalle fa sai da ɗan gata. Wane ne ɗan gatan? Kushe mini shaɗe ne gata. Allah ka raba mu da halin ɓera, da an ajiye ka ɗauka ka zama ɓera, da an kama ka an harbe ba wata gara, ka tafi kenan sai harbewa. Aikata alkhairi domin ya bi sharri, kowa ya shuka khairi kansa yi wa gata ba wani ba, kowa ya shuka sharri kansa yi wa mugunta, sannan wani gire na jira da gora. Zan kira wurin ku 'yan mata, a rage kwaɗayi kun ji ku 'yan mata. 'Yan matan zamani, a rinka lura da zamani, ku natsu ku bi da a hankali. Duniya zamani na dandali, kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa.
Ah, Malam, salamu alaikum. Ina yini, ina gajiya. Da Allah ko za ka iya gaya mana sunanka? Na'am?
Musa Suleiman.
Musa Suleiman. Hoɓasan da kake ba baka kashe zuciyarka ba kuma ga ka naƙasasshe. To me za ka iya gaya mana game da wannan sana'ar da kake yi, yaushe ka fara yi, shekara nawa kenan ka fara wannan sana'a?
Shekara 22 kenan. An same ni gidanmu ne na hito wanda bai da lafiya. An rasa yadda za a yi da ni, sai Allah ya bani fasaha da na fara ƙira. Kuma wannan ƙira ita ce uwata, ita ce ubana. Ni ta yi mana gida, ta yi mana aure, ta yi mana komai.
To alhamdulillah. Ashe malamin kana da iyali?
Eh, ina da mata.
Allahu akbar. Har da 'ya'ya?
Yara na shidda.
Yaranka shida. Kuma
Kwanan nan ma aka samu 'yan biyu, ba sati 2 da yin su ma.
Allahu akbar.
'Yan mata.
Kuma da wannan sana'ar kake ɗan ci da su kuma da shi kake ɗan rayuwa.
Wallahi kuwa.
To me za ka iya gaya mana game da irin nasarori da ka samu ga wannan sana'a?
To gaskiya Allah ya taimake ni na samu fahimta sosai. Kuma mutane suna tausaya mana har yanzu suna tausaya mana. Na gode Allah. Dan ma wata asibiti ma matar gwamna ta zo ta taimake ni, asibiti kyauta ake yi mani buƙatuna.
Allah sarki.
Wallahi.
Kai ɗan wani jiha ne?
Ni ɗan Katsina ne.
Ok, kai ɗan Katsina ne.
Eh.
Mazaunin Kaduna.
Eh.
To, alhamdulillahi. Yanzu wani irin kira za ka iya yi ga masu naƙasa irin ka a faɗin duniya gabaki ɗaya?
Gaskiya ni ma ina tausaya ma wanda ke bara. Ni da gwamnati za ta bani haɗin kai, Su zo su samun man wuri, duk wani wanda yake ban son shi yana bara, in zo in ɗan koya mai sana'a, shi ma har ya samu ya iya ya ciyar da kanshi, ya taimaki rayuwar shi.
To alhamdulillah, kana dai da niyyar ka taimaka ma naƙasassu waɗanda suke bara akan titi, kai ma ka koya musu irin sana'an da kake kenan, su bar bara kenan.
Gaskiya. Haka Allah.
To alhamdulillah, amma ya kake yi, kamar da me da me kake ƙerawa a cikin harkar sana'a da kake yi?
Ina ƙera murhu, ina ƙera charcoal, murhun gawayi, ina ƙera wuƙaƙe da kifiyoyi da sauran duk wani abubuwa dai da ya shafi ƙira.
To alhamdulillah, misali idan aka tashi neman ka a kaiwa mutum risho ko tukunya ko makamancin abubuwan da kake ƙerawa, ta ina za a same ka?
A nan inda Allah ya haɗa mu da kai, ka zo za ku taimake ni nan bakin nan.
To ai ni na san inda nake yanzu, ai tunda masu kallo ba su san inda kake ba. Yanzu haka akwai masu kallon da suke kallo suna buƙatar su taimaka maka ko kuma su rinƙa zuwa suna kawo maka ayyuka don ka rinƙa yi. Za ka kai da baki, ka san an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Sai ka gaya mana wace unguwa kake, in ma da lambar waya sai ka faɗa, in ya so ko da za a iya neman ka.
Yawwa, ina nan Kaura Road, Shasha Road.
To.
Gidan Sarki Tafida.
Gidan Sarki Tafida. To lambar wayar ka fa?
Lambar waya na ba ni da, ga ta nan saman kanta.
To babu matsala, insha Allah ana iya rubuta shi ko da in masu kallo suna buƙatar haka za su ɗauka. To yanzu abin da nake so da kai a nan shine, kai ka ce mutumin Katsina ne. To alhamdulillahi, kuma ina son ka bai ma mabarata waɗanda suke da naƙasa irin naka. Kaga yanzu misali hannu ɗaya da hannu ɗaya kake ta bubbuga waɗannan abubuwan. Ga kuma daga hannun damanka akwai risho da kai da kanka ka ƙera su. Ko ba haka ba ne? Kuma duk wannan aikin da hannu ɗaya kai. To akwai waɗanda ba su kai irin naƙasarka ba, su gabaki ɗaya ba su son su ga sun koyi sana'a. To ina son ka daɗa jawo hankulansu don su ƙara zaga dantse da kuma irin su kama sana'a yadda ya kamata. Wannan a matsayinka na wanda kake naƙasasshe, ga shi da hannu ɗaya kake ta waɗannan abubuwa, kana bugun ƙarfe, kana ƙere-ƙere na abubuwa masu ban sha'awa. Sai ka daɗa jawo hankulansu game da barace-barace ba ta kai ga nasara.
Wallahi. To, Allah abin godiya. Ni da ina can tsallake ne wata mata ta taimake ni. Sunanta Anti. Ni kuma ina ƙara mata addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara tsare ta. Da ta bani wannan wuri ina neman abincin da zan ci. Hajiya Anti, mijinta marigayi Bello.
To ai ina son ka ƙara jawo hankulan naƙasassu ne sosai.
Wallahi yanzu ma ɗazun wani mutum ne ya zo wanda ya hini lahiya, ya ce min gaskiya bai da abin da zai ci. Na ce mai ka zo in koya ma sana'a, ya ce shi gaskiya bai da iya wannan sana'a ba, ya saba da bara. Sai na ciro 200 na bashi, na ce to. Ya ce kai ne ka taimake ni? Na ce Allah ne zai bani.
To kaga wanda yake ya ma fi ka lafiya ya zo ya nemi taimako a wurinka kuma ka taimake shi. To ai saboda kana da sana'a kuma gashi kana ɗan samun sisin taro, shi kuma ya kashe zuciyarsa kenan ko? To kaga yanzu misali kamar naƙasassu waɗanda suke can waje da suke barace-barace, ya kamata su koyi ɗabi'a irin naka domin su koyi sana'ar hannu kenan ko?
Wallahi.
To yanzu kace 'ya'yanka nawa?
‘Ya'yana shidda, mata huɗu, maza biyu.
Kuma duk suna nan raye?
Suna raye.
Kuma da wannan sana'a ka dogara?
Daga wannan sana'ar na dogara.
To Mun gode ƙwarai da gaske. Me ma sunanka kace?
Musa Suleiman.
Musa Suleiman. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya daɗa buɗi ko?
Ni Allah.
Yawwa.
Allah taimake mu.
Ka ci gaba da bubbuga mana. Malam Musa, wannan ɗanka ne ko ɗan yaron da kai koya ma aiki ne?
Ɗana ne ciki na.
Ok, wannan ɗanka ne na cikinka? Shi ne babban namiji?
Eh.
To Allahu akbar. To Allah ya raya su ko?
Ce masa an gode da ƙoƙarin da suke, kuma Ubangiji Allah ya ƙara tsare ma'aikatansu, ya ƙara ba su ba da lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Mu kama sana'a, samari mu kama sana'a, mu kama sana'a. Prince Suleiman Schools. Maula babu kyau ku daina 'yan samari, kada ku bar zuciyar ku ta mace, girman kai ka aje kar ka zauce. Ka shawara ga matasa, a kama sana'a tsantsa.